Yanka mutum a ci, wannan kuskure ne a wannan fatawa da na bayar, ba daidai ba ne, kuskure ne. Abin da nake so in kai gare shi, sai kuma na samu wato tuntuɓen harshe, wahami ya ɗauke ni, shine kuna halin tafiya kuka samu kanku a cikin halin matsi, sai kuka ga gawan ɗan adam, matacce ɗan adam, za ku iya cin namansa don ku tsira kada ku mutu. Wannan shine abin da ya tabbata. Kuma abin da nake so in kai gare shi, sai na wuce, sai wahami ya ɗauke ni. An gane ko? Idan mutane suna halin tafiya, ya halatta suka ga gawan ɗan adam za su iya ci. Nan ma fa akwai saɓani. Wasu malamai suka ce sai dai ku mutu, amma ba za ku ci naman ɗan adam ba. Amma wasu malamai suka ce a'a, maimakon ku mutu a yi asarar rayuka da yawa, ku ci naman shi tun da matacce ne, kun samu gawansa ne ya mutu, ko a cikin kunne ya mutu da kansa ba tare da an kugo kashe shi ba, to za ku iya cin namansa sai ku tafi don ku tsira da rayuwanku. Amma kuskuren da na yi wajen bayani shine na ce za ku iya yanka ɗayanku ku ci namansa don ku ku tsira. Wannan shine kuskure na yi, kuskure na yi. Ba a iya yanka wani rai don wani rai ya tsira. Wannan ijma'i ne na malamai. Ba a yadda ka ya kashe wani don kai ka ci namansa ka tsira ba, ba a yadda da wannan ba. To a matsayina na kuma daman ƙaramin almajiri, dole za a iya samun wani lokaci ka samu tuntuɓen harshe. Malamai na da abokanan da'awa waɗanda sa'annina duk suka wato faɗakar da ni, suka jawo hankalina, to shine nake warware wannan fatawan. Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman akwai malamina wanda ya sa ni a gaba, ya yi ta min bayani kuma ya nuna lallai in zo in warware, kuma daman ni ɗin ma ina da wannan wato ainihin tunani ɗin. Da haka na goge, na janye wannan fatawa. Wayanda na yi fatawan suka yi ta min raddi da zage-zage da baƙaƙen maganganu, duk na yafe musu, Allah ya yafe mana. Wayanda kuma na yi fatawan ya ɓata musu rai, su ma ina roƙon su yafe mini. Sannan na yi taraju'i, na yi tanazuli, ma'ana na janye, na bar wannan fatawan. Ba inda ya halatta a yanka mutum kai ka ci dan ka tsira, babu wannan. Amma idan kuna tafiya ne aka samu gawa, wannan shine akwai saɓani. Mai son ƙarin bayani zai iya samun littafin Almughni na Ibn Qudama da kuma Almajmu'u Sharhul Muhazzab wanda suka kawo wannan fatawa. Amma dai wannan abin da na faɗa na janye shi, na janye shi. Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ya ƙara tabbatar da harshen mu akan daidai. In muka yi kuskure kuma, Allah ya ba mu ikon ganewa mu gyara tun kafin yanka mutum a ci. Wannan kuskure ne a wannan fatawa da na bayar, ba daidai ba ne, kuskure ne. Abin da nake so in kai gare shi, sai kuma na samu wato tuntuɓen harshe, wahami ya ɗauke ni, shine kuna halin tafiya kuka samu kanku a cikin halin matsi, sai kuka ga gawan ɗan adam, matacce ɗan adam, za ku iya cin namansa don ku tsira kada ku mutu. Wannan shine abin da ya tabbata. Kuma abin da nake so in kai gare shi, sai na wuce, sai wahami ya ɗauke ni. An gane ko? Idan mutane suna halin tafiya, ya halatta suka ga gawan ɗan adam za su iya ci. Nan ma fa akwai saɓani. Wasu malamai suka ce sai dai ku mutu, amma ba za ku ci naman ɗan adam ba. Amma wasu malamai suka ce a'a, maimakon ku mutu a yi asarar rayuka da yawa, ku ci naman shi tun da matacce ne, kun samu gawansa ne ya mutu, ko a cikin kunne ya mutu da kansa ba tare da an kugo kashe shi ba, to za ku iya cin namansa sai ku tafi don ku tsira da rayuwanku. Amma kuskuren da na yi wajen bayani shine na ce za ku iya yanka ɗayanku ku ci namansa don ku ku tsira. Wannan shine kuskure na yi, kuskure na yi. Ba a iya yanka wani rai don wani rai ya tsira. Wannan ijma'i ne na malamai. Ba a yadda ka ya kashe wani dan kai ka ci namansa ka tsira ba, ba a yadda da wannan ba. To a matsayina na kuma daman ƙaramin almajiri, dole za a iya samun wani lokaci ka samu tuntuɓen harshe. Malamai na da abokanan da'awa waɗanda sa'annina duk suka wato faɗakar da ni, suka jawo hankalina, to shine nake warware wannan fatawan. Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman akwai malamina wanda ya sa ni a gaba, ya yi ta min bayani kuma ya nuna lallai.
In zo in warware kuma daman ni ɗin ma ina da wannan wato ainihin tunani ɗin. Da haka na goge, na janye wannan fatawa. Wayanda na yi fatawan suka yi ta min raddi da zage-zage da baƙaƙen maganganu, duk na yafe musu, Allah ya yafe mana. Wayanda kuma na yi fatawan ya ɓata musu rai, su ma ina roƙon su yafe mini. Sannan na yi taraju'i, na yi tanazuli, ma'ana na janye, na bar wannan fatawan. Ba inda ya halatta a yanka mutum kai ka ci dan ka tsira, babu wannan. Amma idan kuna tafiya ne aka samu gawa, wannan shine akwai saɓani. Mai son ƙarin bayani zai iya samun littafin Almughni na Ibn Qudama da kuma Almajmu'u Sharhul Muhazzab wanda suka kawo wannan fatawa. Amma dai wannan abin da na faɗa na janye shi, na janye shi. Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ya ƙara tabbatar da harshen mu akan daidai. In muka yi kuskure kuma, Allah ya ba mu ikon ganewa mu gyara tun kafin.